بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa, inda muke tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. Masu kallon masu girma, idan ba ku manta ba, muna nan akan wato maudu'i mai magana akan kiran sallah a musulunci, inda malam wato yake mana bahasosi masu fa'idantarwa sosan gaske, inda muka shiga ɓangaren da ya shafi wato abin da ake kira wato as-salatu khairun minan naumi, inda malam ya kawo ruwaya wadda take magana akan at-taswib, inda ya yi ishara akan cewa wato ko Albani, wato Sheikh Albani ya yi ishara akan cewa wannan marwaita waɗannan ruwaya ɗin wato ba karɓaɓɓu ba ne ba, ko kuma a taƙaice ita ruwaya ɗin da ifiya ce. To amma dai malam ya yi alƙawarin cewa za a yi bahasi akan ita wannan ruwaya ɗin. To insha Allah za mu koma gare shi domin ya zama ya mana matashiya, sannan kuma wato ainihin mun amfana da abubuwan da za mu ji daga gare shi. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To mune wa malam barka da isowa.
Alhamdulillah, Malam Jamilu.
To masha Allah. To masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
To alhamdulillah, masu kallon masu girma, mune muku maraba. Yanzu za mu koma ga malam domin ya ji ya zama wato mun amfana da abubuwan da za mu ji daga gare shi. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan mahalli, a wannan bagire mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shi wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya.
Na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya.
Ilahi amin.
Sannan kuma muna maudu'u ne ka abin da ya shafi kiran sallah a musulunci, idan masu kallon mu ba su manta ba. Kuma har yanzu muna cikin shi wannan maudu'u na kiran sallah a musulunci. Wala Allah bayan wannan zaman da za mu gabatarwa a yau, wala Allah mu kawo mana waɗansu zammaki kaman guda biyu ko kuma uku, amma dai alal aƙalli za mu zo da guda biyu a nan gaba insha Allahul azim akan duk shi wannan wato maudu'u na kiran sallah a musulunci.
wato maudu'i din na kiran sallah.
So zama da yake kamar yadda ya gabata shine cewa muna magana ne kan abin da ya shafi wani ɓangare wanda aka cusa shi, wato aka ƙara shi a cikin kiran sallah, wanda bil'asala baya daga cikin ainihin lafuzza na kiran sallah. Daɗa sa ne aka yi, ƙara sa ne aka yi, an daɗa sa, an ƙara sa, ba kuma da umarni na Muhammadu Rasulullah ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sauki na kaga ya zamanto ra'ayi ne, wanda zaman da ya gabata mun yi ishara akan cewa shin as-salatu khairun minan naumi ra'ayi ne Ko kuwa ruwaya ce? Idan har ruwaya ce, to ita ma za mu zo muga cewa ruwayan nan wace iri ce. Ruwaya ce wacce ta dangane har zuwa ga Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, ko kuwa a'a? Idan kau ba ruwaya ba ce ba, sai abin ya koma ra'ayi, to kaga ba a addini da abin da ya shafi ra'ayi. To mu kaddara cewa yanzu tunda mun riga mun kore janibin ra'ayi cewa ba a addini da ra'ayi, sai mu dawo akan ita ruwayan. Idan har ruwayan ce, misali as-salatu khairun minan nawm, idan ruwaya ce, to ya kamata dama abin da ya kamata mu yi a matsayin wato bincike na ilimi, mu tabbatar da cewa shin wannan ruwaya din ingantacciya ce ko kuwa ba ingantacciya ba ce ba. Idan ingantacciya ce, wato ta tabbata a matsayin cewa yanzu ruwaya ce sahihiya, so sai mu ce yanzu alal aini wa ras. Abin nufi shine mun ji mun gani, za mu iya ɗaukan wannan ruwaya mu yi amfani da ita in har ingancinta ya tabbata cewa ingantacciyar ruwaya ce. So amma akwai wani karin magana da Hausawa suke yi, amma ni ba zan ɗauke shi ba a matsayin cewa mai iyari ko ma'auni na ilimi. Kawai dai zan kawo shi ne a matsayin Bahaushe kan faɗe sa ne, cewa a kyakkyawar Juma'a tun daga Laraba ake ganewa. To ni abin da son faɗa nan wurin shine cewa daga muƙaddimar da ko kuma tashiyar da muka yi a zaman da ya gabata zai nuna wa masu kallon mu cewa as-salatu khairu minan nawmi ɗin nan ba ruwaya bace, ra'ayi ne. Me yasa nace ba ruwaya bace? Saboda ruwaya na fara karanta ma masu kallon mu tun farkon ma ainihin karanta ruwaya din, sai aka samu madugu a salafanci ya zo ya tabbatar wa da duniya cewa wannan ruwayan da'ifa ce. Kada a manta, as-salatu khairu minan nawm mun faɗa a baya yana daga cikin abin da ake kiran shi da at-tathwib. Na yi bayani kuma na kawo maganganu guda huɗu da suke fassara abin da ake nufi da at-tathwib a istilahi, a mahanga ta ilimi, a mahanga ta abin da shafi wato me ake cewa bincike na ilimi. Sun ce at-tathwib ɗin nan wato abubuwa ne guda huɗu, amma abin da ya fi shahara a makaranta ta yan uwan mu ahli sunna, in an ce at-tathwib ana nufin cewa a faɗi wannan lafazin wanda aka daɗa shi a cikin kiran sallah, shine as-salatu khairun minan nawmi. To idan kawo haka ne, mun karanta mana ruwaya wacce take tabbatar wa masu kallon mu akan cewa ita wannan ruwaya din da'ifa ce, wacce take so ta tabbatar mana cewa as-salatu khairun minan nawm shine at-taswib. An gane ko? Sai muka ce to mu yanzu a matsayin mu na masu wato bincike, a matsayin mu na ɗalibai na ilimi da kuma ke son mu yi bincike na ilimi, mu nuna wa duniyar mu, duniyar al'ummar musulmi, cewa a bincike na ilimi ga abin da muka gare shi cewa as-salatu khairun minan nawm ɗin nan ruwayanta ko da ba ɗaya ba ce, to za mu biyo dukkan ruwayoyin. Ina da isnadi guda tara cor. Isnadi na farko shi na fara karanta mana a baya, kuma zan sake yanzu zan fara da shi insha Allahul azim.
Na'am.
Isnadin ruwaya na farko zan fara da shi, na faɗe shi a baya a cikin Ibn Majah, to zan sake shi saboda akan shi zan kawo su marwaitan waɗanda suka rawaito ruwayan cewa dukkan su da'ifai ne, amma ba a harshe na ba, a harshen masu tankaɗe da rere su suka tabbatar da duniyar ilimi cewa waɗannan mutanen ba abin a dogara da su ba ne wajen karɓo ruwaya.
Al-jarh wa ta'dil.
Al-jarhu wa ta'dilu. Saboda kenan yanzu abin da muke so mu tabbatar nan shine akwai isnadi na farko, akwai isnadi na biyu, akwai isnadi na uku, akwai isnadi na huɗu, na biyar, na shidda, na bakwai, har na zuwa na tara. Kuma dukkan su muna da munakasha a kansu.
Na'am.
Dukkan su, duk wanda ya tattauna ruwayan, to za mu bi shi kuma daga littattafan yan uwan mu ahli suna mu tattauna ta ilimi cewa wato dukkan waɗannan marwaitan ba ɗaya abin a dogara da shi. Sarki nan yanzu ruwayan da take tabbatar akan cewa as-salatu khairu minan nawmi ruwaya ce da'ifa, ruwaya ce wacce take ma bata cancanta ba ma a ɗaga ta, balantana har a kai ta a masauki na ilimi. Wato bata cancanta ba da a taya a matsayin tayi na ilimi, bata cancanta ba. Sarki nan za a mai da a ina ne? A kwando na shara. Saboda me? Saboda ba ruwaya bace daga Manzo Muhammad dan Abdullah. Wasu ne suka zo da ruwaya din, Su kuma wannan wasun an yi bincike a kansu, an gano su da cewa mutane ne ba abin a dogara da su ba.
Ba amintattu ba.
Ba amintattu ba ne a alam, a duniya ɗin hadisi ba a dogaro da su. Daga wanda aka ce mishi mai rauni ne, sai da ka ji an ce wannan wato yana da mughalata a cikin bayaninsa, ko ka ji an ce ai yana da matsala, ko ma a ce ya samu wato hifz ɗinsa wato ya yi muni, ma'ana yanzu bai da hifzi mai kyau, ana iya gaya mashi abu ya manta. To ta za ka dogaro irin waɗannan mutanen, ka amso ruwayoyi, ka zo ka yi amfani da su a cikin addininka? Sau kenan khulasa ko takaitaccen bayani, Malam Jamilu, za mu dawo akan ainihin ruwayan da muka fara karantawa masu kallon mu a zaman da ya gabata.
Na'am.
Daga nan sai mu ɗora. Ita ce al-isnadi na farko. Sannan kada ku manta nake cewa muna da nau'i na farko, muna da nau'i na biyu. Nau'i na farko muka ce akwai ruwayoyin da suke mujmala ne, mun faɗe su a baya. Nau'i na biyu akwai ruwayoyin da suke magana kamar da shafi wato at-tasrihu, wato sun sarraha. An gane ko? Sake na yanzu a wannan nau'i na farkon muka ce yana da turuq, yana da hanyoyi guda uku da suke tabbatar da cewa ruwayoyin ga inda suka fito. To muka ce mu yanzu a cikin wannan turuq ɗin ko waɗannan hanyoyin guda uku za mu ɗauki ruwaya ɗaya a matsayin isnadi na farko, ta yadda zai zama mun fara da shi a matsayin munakasha, wance kuma mun karanta masu kallon a zaman da ya gabata. Allah bashi idan mun kammala da duk abin da ta tattara ita, ko kuma shi isnadi na farko ɗin, mun ga cewa ba wani abin wato ɗauka a ciki, yanzu ya tabbatar wa masu kallon akan cewa wannan as-salatu khairu minan nawm ɗin bid'a ce, sai ya zama to kuma tafi isnadi na biyu, sai mu tafi isnadi na uku, har ya zama to mun yi rugu-rugu da duk wato dalilan da suka zo suka tabbatar wa duniyar musulunci da cewa as-salatu khairu minan nawm daga manzon Allah ne. Za mu tabbatar wa duniya cewa ba daga manzo ba ne Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wani ne
Ko wasu.
Bali mu ce wani a kansa shine farko, sai wasu suka gina akan abin da ya tafi akai. Bacci yake, bacci da bacci ne ɗauki sai liman ya zo kiran sallah, lada ne kai zo kiran sallah, sannan ya zo ce wani tashi tashi bacci, lokacin sallah yayi, tashi kai sallan asuba. Ban sani ba, bai kiyamul laili ba ne, ban sani ba, ban sani ba. Kawai dai bacci yayi, wal Allah ko rana ta kusa fitarwa ne, alfiji zai wuce, sai shi wannan mai kansa ta ce tashi, ai rana ta tashi mai kishi lokacin sallah yayi. Sai zo ce mishi to kana iya cewa as-salatu khairun minan nawm, a saka ta a cikin kiran sallah, amma ba daga Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam take bar waya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj.
Saboda me yasa muke ta wannan bahasi na abin da shafi wato karatu na ilimi? Saboda kore abin da yake ba sunna bace ta Manzo Muhammad dan Abdullah a cikin musulunci, mu tabbatarwa da masu kallon abin da yake shine daidai, shine hadafi. La ghair, ba wani abin da muke da hadafi akai illa wannan, cewa abin da mutane suka shekaru suna yi ko ƙoron aka ɗora su akai, karnoni daban-daban da suka hau akai suna ta yin wannan abun, to fa gaskiya sani cewa ba sunna ba ce, bid'a ce. Ba daga Manzo Muhammad dan Abdullah wannan as-salatu khairu minan nawm din bai samu asali ko ya samu tushe.
Na'am.
Bid'a ce. So Malam Jamilu, bari in fara mana da ruwayan da nake cewa zai zama wato mun fara da ita akai, wacce mun karanta ta a satin da ya gabata. Ana iya haskaka mana masu su haskakawa insha Allahul azim shi wannan littafi na Sunan Ibn Majah ko Sunan Ibn Majah. Al-muallif Muhammad ibn Yazid Abu Abdullahi Al-Qazwini. Annashiru Darul Fikri Beirut. Tahqiq Muhammad Fuad Abdul Baqi. A juz'i na farko shafi na 237. Dama mun karanta mana ruwayan a karatun da ya gabata.
Haka yake.
Illa iyaka dai kawai za mu sake wato karanta mana ne saboda karatun namu ta nan ne zai fara.
Haka ne.
Ga ruwayan abin take cewa babu sunnati fil adhan, babe ne mai zaman kansa a cikin shirin littafi na Ibn Majah. Hadisi na 715 yana cewa haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba haddathana Muhammad ibn Abdullah al-Asadi an Abi Isra'il an al-Hakam an Abdurrahman ibn Abi Layla an Bilal qala amarani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an uthawwiba fil fajri wa nahani an uthawwiba fil isha.
Qala shaykhu al-albani aw shaykhu al-albani da'ifun. Wannan ruwaya mun karanta ta a zaman da ya gabata.
Haka ne.
Ruwaya ce daga Abdullahi al-Asadi, shi kuma yake cewa daga Abi Isra'il. Za mu zo mu yi bayani akan wane ne wannan Abi Isra'ila ɗin. Za mu tattauna a kansa, kuma ma za mu binciki littattafai na tankaɗe da rere, wato aljarhu wa ta'adilu, suke magana ka abin da shafi wato marwaita, waɗanda suke auna marwaitan hadisai su ga cewa shin mutane da suke kamata a dogara da su amintattu ne ko kuwa. To za mu zo mu ɗauko littattafan 'yan uwan mu ahli sunna, mu ga cewa me suka yi magana akan Abi, wato me ake cewa Isra'il. To shi Abi Isra'il yake cewa daga Hakam, zai zo a nan gaba, wala Allah a wannan zaman in samu tawfikin karanta mu karanta, amma zai zo a nan gaba. Musnad na Ahmad ya ce a'a, shi fa Abi Isra'il ma ba daga hakan bai rawaito ruwayan nan, a nan gaba zai zo. Ana Abi Isra'il an al-Hakam an Abdurrahman ibn Abi Layla an Bilal. Kaga yanzu ruwaya ta tike zuwa wa? Zuwa ga Bilal ridwanullahi ta'ala alaihi.
Bilal.
Qala, sai Bilal yake cewa manzo Allah ya umarce ni an uthawwiba fil fajr, da in ce as-salatu khairu minan nawm a lokacin sallan asuba. Amma kuma manzon Allah ya hana ni da kada in ce as-salatu khairu minan nawm a lokacin wani sallah, sallan isha'i. Kawai a lokacin da aka umarce ni shine lokacin sallan Asuba.
asuba.
Wannan ruwaya ce wacce aka ce Bilal ya ce manzan Allah ya ce. Sarki na yanzu mutane za su iya fahimta daga wannan ruwaya, abin nufi manzan Allah ne ya ce.
Cewa umarnin annabi ne.
Ahsantum. Tunda me ya ce? Amarani Rasulullah, manzan Allah ne ba shi umarni, ba wani ba. Kaga yanzu kenan me yake so ya fitar a nan? Manzan Allah ya ba Bilal umarni akan ya dinga cewa as-salatu khairun minan nawmi, alhali ba umarnin manzan Allah ba ne. Anan gaba za mu zo mu gani ta yaya za mu gane cewa ba umarnin manzan Allah ba ne ba, ta su marwaitan ruwayan ita mai zaman kanta da makaranta mana yanzu.
Ta ai tun a tashin farko ma gashi nan mun gani.
Jazakumullahu khaira.
Sheikhul Albani shi ma ga abin da ya faɗa.
Ahsantum. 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 Ma'ana ko da a wannan muka takaita yanzu ya wadatar, kafa ya ishe mu a matsayin dalili na cewa wannan ruwayan, wato wannan as-salatu khairun minan nawm da ake ta ihuhu da shi, ake ta yakuwansa a karnoni daban-daban, ya tabbatar wa masu kallon mu akan cewa bid'a ce, ba sunna bace ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Kuma daɗin bahasin, kamar da kuka ishara a kai, ba wai za ku tsaya ga wannan ruwayar ba ce kawai.
La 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 la.
Ballantana wani ya ce to ai ita wannan ruwaya ba ita kaɗai muka dogara da ita ba.
Jazakumullah. To wannan shine isnadi na farko. Jazakum, ai kuma tuni mai kyau. Wannan ruwayan ita ce a matsayin isnadi na farko da ya fito daga cikin littafi na Sunan Ibn Majah. Za mu je akan Musnad Ahmad, can ma akwai ruwaya. Za mu je akan Tirmidhi, can ma akwai ruwaya, amma ba yanzu ba. Shi sa nake cewa akwai isnadat daban-daban wanda za mu karanta su, kuma dukkan sun yi musu munakasha ta ilimi, dan dai mu tabbatar wa duniya akan cewa as-salatu khairun minan nawmi da ake ta faɗansa dare da rana, tunda cikin kiran sallan da ake yi lokacin sallan asuba baya ake kiran sallan mutane, ake ce mutane tashi sallah, a tunatar da su tun ƙarfe 3 dare. To wannan bid'a ce, ba umarnin manzon Allah ba ne ba, zai tabbata insha Allahu azim. Saboda kenan wannan ita ce ruwayan da muka karanta a zaman da ya gabata, kuma yanzu mun sake karanta ta. Saboda kenan yanzu me nake so in tafi akai a gaba? Wala Allah zan tafi akan wani bahsin ne wanda yake da mahimmanci game da shi wannan karatun nawa. Ma'ana wannan ruwaya nake so ya zama tuna hau akan ta yanzu, mu yi bincike na ilimi.
Na'am.
Yanzu sai a haska mana shi wannan littafi din. Yanzu ai mun ga wanda suka rawaito wannan ruwayoyin, ma'ana mun ga marwaita din, duniya ta gan su, mun karanta a wancan sati, a wannan sati mun ƙara karanta mana ruwaya din, an gan su ko su waye, su Abi Isra'ila ne, ko in ce su Abu Isra'ila ne. Ga abin da ake cewa a wannan littafi ke so ya karanta mana kai: Alkitabu Tahdhibul Kamali fi Asma'ir Rijal, al-muallif Yusuf ibn Abdurrahman, Yusuf ibn Abdurrahman ibn Yusuf, wanda aka fi sani da Abul Hajjaj, wanda a ƙarshe sunan shi Almizzi ko kuma Almazzi da take Suriya. Al-muhaqqiq Dr. Bashar Awad Ma'ruf, Annashiru Mu'assisatu Risala, Beirut. Attaba'atu al'ula, juz'i na 3, shafi na 80.
Na'am.
Zai mana magana akan wane ne Abu Isra'ila ɗin nan da muka karanta a cikin ita wannan ruwaya ta isnadi na farko. Sau kenan wannan mai Tahzibul Kamal ɗin nan malami ne sananne akan abin da ya shafi wato kaifa aqul al-jarhu wa ta'dil, tankaɗe da rere na marawaitan hadisai, rijal ɗin da suke rawaito hadisai, yakan tantance ya ce wannan ga abin da malamai masana hadisi suka yi magana a kansa cewa a karɓa, wannan kuma ga abin da suka faɗa a kansa cewa kada a karɓa.
Aljarhu wat-ta'dil.
So kaga a matsayinka na wanda kake mai koyi da ita wannan makaranta ta wato yan uwan ahli suna da kuma wato girmama waɗannan manyan-manyan wato malamai da suke tankaɗe da rere wajen tantance hadisi mai kyau da mara kyau, kaga yanzu idan suka tabbatar maka da cewa wannan as-salatu khairu minan nawmi ɗin nan, wanda ya rawaito wannan ruwaya din ko kuma marawaitan shi wannan hadisi din dukkan su da'ifai ne, to menene naka kuma da me zaka yi riko, da wace hujja, da wani dalili?
Akan me zaka nace?
Akan me zaka dogara ka nace cewa sai ka faɗi as-salatu khairu minan nawmi? Anan fa ba an sa kulki ba ne ba ko guduma aka baka kashi ko a ce dole sai a'a, a matsayin dalili na ilimi baka da wani dalili kuma shikenan khalas. Kuma a makarantanka, a inda kake takama ko tamaka cewa nan kai wayo nan ka sani, to a nan ɗin za a taka rawa cewa wannan ruwayan dukkan ta da'ifa ce, ba kuma ita ɗaya ba, har wadda za ka kake shirin ka kawo mana a nan gaba za mu kawo ta mu yi munakasha akai. Kar kai tsammanin cewa in mun kawo wannan za mu yi shiru daga sauran, za mu kawo sauran su ma ruwayoyin a cikin sauran isnadodin, sai zama ta kuma yi munakashan su a ilmance, sai mu tabbatar da duniya cewa wannan as-salatu khairu minan nawm din bid'a ce, ba ruwa bace daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. So kenan tambaya, idan mutum ya karanta ta yana da lada ko bai da lada? Sai mu ce bai da lada, kuma ya ma'aikata bid'a. Wannan shine abin da muke so mu tabbatar insha Allahu azim. Ga abin da yake faɗa akai akan wato Abu Isra'il. In an kuma a cikin littafin da na ba da masdari akai yanzu, a koma shi wannan babi din, ana iya haska mana albabu, masu bincike su koma a cikin wannan babi din. Isma'ilu ibn Khalifa al-Abasi Abu Isra'ila ibn Abi Ishaq al-Mulla'i shine sunansa. Isma'ilu ibn Khalifa al-Abasi Abu Isra'ila ibn man Abi Ishaqa al-Mulla'i shine sunan mutumin da yake cikin ruwayan da makaranta.
Na'am.
Qala Abdullahi ibn al-Mubarak, wannan abin da ke cikin littafi na Mizanul Kamal na makaranta. Qala Abdullahi ibn al-Mubarak laqad manna Allahu ala al-muslimina bi su'i hifzi Abi Isra'il. Subhanallah. Shi ma kaga alama ta me ya sanya ta ban mamaki, saboda bari karanta ruwayan afwan. Wa qala Ibrahim ibn Yaqub madha al-Juzjani muftari za'igon, shi Abu Isra'il din. Wa qala an-Nasa'i da'ifun, wa qala Nasa'i fi mawdi'in akhar laysa bi thiqa. Idan an koma wannan babi na Ismail dan Khalifa, to za a ga abin da shi mai mizanul din na Alkamal ya faɗa kai, Almizi ya faɗa kai, cewa Abdallah dan Mubarak ya faɗa wannan, kuma har a cikin littafi na At-Tarihu Al-Kabir na mai littafin Sahih al-Bukhari, wato na Al-Bukhari, shi ma ya ce wannan ai matruk ne.
Na'am.
Abdallah dan Al-Mubarak ke cewa laqad manna Allahu alal muslimin, Allah ya yi wa musulmi baiwa dawa da Abu Isra'il, Isma'ila kenan, dan Halifa.
Wato A nan sai ka ɗauka yabo zai yi, tunda ya ce Allah ya wa mutane baiwa.
Bisu'i hifz. Jazakumullah khairan. To ai shi kansa me yasa ne wannan nake cewa kun ga me yasa a ƙarshe alaman, wato ya sa alamata ta'ajjub, wace irin baiwa ce kuma a alakanta ta da mummunan abu, da mummunan hifzi? Kaga ba baiwa bace ba.
Lallai dai kam.
Ya za a ce Allah ta'ala ya yi wa musulmi baiwa da mutumin da yake baya iya haddace abu a kwakwalwansa, a ce kuma Allah ta'ala ya musu baiwa da shi? Ma'ana shi yakan kiya bai iya riƙe ma hadisi wanda ke mai kyau, in ka gamsha zai manta. Su hifz kenan.
Ba zai iya kiyaye abin da ya nakalto ko aka nakalta masa ko kuma aka rubuta masa, ba zai iya kiyaye ba. Wato ba zai iya haddace sa a cikin tunaninsa. To ta yaya za a ce Allah ta'ala ya musulmi baiwa da irin wannan mutumin?
Ba zai iya rawaito hadisi daidai ba.
Daidai ba. Amma shi yasa shi ma mai littafi ya sami sai yasa alama ta ta'ajjub.
To ko yana nufin Allah ya wa mummunai baiwa da ya bayyana cewa wannan mutumin ga yadda yake.
To malam Jibril, yanzu kai hauza kake karanta, da yake kai malami ne yanzu, shi yasa kake da wannan tarihi Sosai.
Subhanallah. Almajirai dai.
An gane ko? Wa illa in ba haka ba yanzu zahiran ibara muke karantawa. Allah ya yi wa al'ummar musulmi baiwa da mummunan hifzi da shi wato Abu Isra'ila yake da shi, shine wa Ismail dan Halifa. Ibrahim dan Yaqub yake cewa ai shi wannan Ismail dan Halifa din muftari ne, maƙaryaci ne, maƙirƙirin ƙarya ne, za'igon, wanda ya kauce daga hanya. Wannan shi rawaito ruwayan da ake cewa manzo Allah ya ce Bilal ya bashi umarni akai. Bayan nan Annasa'i bai tsaya, kaga nan na kawo maka mutum uku nake kawo maka. Nasa'i ya ce da'ifun ne, can Albani ya ce mana da'ifun, nan Nasa'i ya ce da'ifun, nan Ibrahim ya ke cewa menene, muftarin za'igun ne.
Haka ne.
Bayan haka kuma daga nan sai Nasa'i a cikin me ake cewa, Nasa'i a cikin mawdu'in akhar yake cewa me, laysa bi thiqa.
A wani gurin daban.
Alal aqalli mun samu mutane huɗu daga manyan-manyan malamai yan uwa na me ake cewa, na yan uwa Ahlus sunna sun tabbatar wa duniya kan cewa Isma'il dan Halifa Abu Isra'ila ba mutum bane abin a aminta da shi a ɓangaren abin da shafi ilimin hadisi, barantana a ce a karɓa daga gare sa. To kuma shi ya rawaito wannan ruwaya din. To ka gaya mani ta yaya za mu yarce wannan ruwaya daga manzon Allah take, ta ina? Tun farko Albani ya ce mata me, da'ifa ce, tun daga nan ma ta tashi daga aiki.
Sannan kuma ba wai ya faɗa ne da ka ba.
Ba ya faɗa bane, sai dai ta haƙiƙi.
Bisa kyakkyawan zato.
Ahsantum, sai dai ta haƙiƙi, sai dai bincike ma'ana. An gane ko? Bai tsaya nan Malam Jamilu, ga abin da yake cewa, bari ƙara kawo maka wani littafin. Kaga wani littafin da na kawo masu kallon mu yanzu, littafi ne wanda yake mu'tabar.
Shi ainihin Mizanul Kamal.
Eh, akwai Mizanul I'tidal kuma, shi ma za mu kawo shi insha Allahu azim. Amma ana ya haska mana shi wannan littafin Tahzibut Tahzib nawa na Ibn Hajar al-Asqalani, Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Hajar al-Asqalani.
Haka yake.
Annashiru yake cewa mataba'atu Da'iratul Ma'arifi an-Nizamiyya al-Hind. At-taba'atul ula, juz'i na farko, shafi na 293. Zai mana magana akan wannan Ismail dan Halifa din wanda aka fi sani da aka mashi me ake cewa, aka fi sani da wake da Abu Isra'il. An gane ko? A cikin littafin shi ma ana iya haska mana me yake cewa, ga abin da yake cewa an kuma a wannan babi din da shi littafi na Tahzibut Tahzib.
Tahzibul Tahdhib.
Albabu in an kuma a cikin babe manismu Ismail, yani manismuhu Ismail, na akwai me ake cewa, akwai ha.
Akwai ha, akwai wato an dan
Wanda sunan shi yake fara da mi, da Ismail. To har zamu kaga Ismail dan Halifa. Qalal Uqaili a wata qira'a ko Aqili fi hadithihi, a cikin hadisin ga abin da ke faɗa akan wa, akan shi Ismail dan Halifa, yana cewa wahamun wa ittirabun. Yani fi hadisi man, fi hadisi Ismail dan Halifa akwai mi, akwai wahamun wa ittirabun.
Subhanallah.
Ba abin da ke cikin hadisi wanda ya gangaro ko ya fito daga bakin ko daga alƙalamin Ismaila ɗan Halifa wanda aka fi sani da Abu Isra'ila face mi, face Yaye yaye, ya yayo wannan, yayo wannan, kwama cala wa ittirabu da shirme, ba wani abin za a ɗauka a cikin hadisansa.
Wahami.
Wa ya faɗi wannan? Ban na faɗa ba, Uƙaili ya faɗi wannan. Yake cewa walahu ma'a zalika, duk da haka yana da mazhabaha, walahu ma'a zalika mazhabu su idafatan ila hadha, wato ƙari akan wannan, daɗi akan wannan, yana ma da mazhaba, mazhaban na ita ma ba ta da kyau. Wato shi a karan kankin kanshi Abu Isra'ila na mi, yana da mazhaba da sunan mazhaba ta musulunci, amma mazhabansa wace iri ce?
Mummuna ce.
Mummuna ce. Bai tsaya nan ba, sai ke cewa wa qala Ibn Sa'ad, in an koma cikin wato at-Tabaqatul Kubra, Ibn Sa'ad yake cewa yaqulun, shi bai ce ba, Shi Ibn Sa'ad bai ce ba, sai ce a amma dai su suna cewa masu faɗa. Yaquluna annahu saduqun, cewa shi wannan Abu Isra'ila din mutum ne mai yawan gaskiya, amma ni fa haka nan nakalto yaqulun ya ce.
Yaqulun, kaga bai Su wane ne ke faɗa?
Ahsantum. Eh, ya ji ana faɗan cewa mutum ne mai yawan gaskiya. Waƙala Husainu al-Ju'fi yake cewa kana tawilul lihya ahmaq. Shi wannan ma ya wuce ya zo da wani siffa na aibata wato yanda ma mutumin yake.
Ya munana.
Ya me ake cewa?
Ya munana Mashi zato kenan.
Ahsantum. Ahsantum. Yace mutum ne mai dogon gemu, sannan kuma menene? Wawa.
Lalle dai kam. To akramakallah, ina ganin bari mu dan dakatar da ku akan wannan gaba din.
Zan yi magana in mun dawo insha Allah.
Eh, sosan gaske.
Ahsantum.
To muna godiya, Allah saka da alheri.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu kasantuwar za mu je hutun takaitaccen lokaci. In yi so insha Allah idan muka dawo malam zai dora mana. Masu kallon mu masu girma, mu ne muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yanzu kai tsaye za mu koma ga malam domin ya zama ya dora mana, saboda yana kan gaba sai ya zama kuma mun dakatar da shi kasantuwar hutunan da muka je. Akramakallah, bismillah.
To Malam Jamilu, muna cikin karanta mana ruwaya ce ta wato Ibn Hajar al-Asqalani wacce ya zo mana ita a cikin littafin shi mai suna Tahdhibut Tahzib.
Tahdhibut Tahzib.
Ahsantum. Ya ce Uqaili ga abin da yake faɗa a kai cewa shi hadisi na wato Isma'ila ɗan Halifa wanda aka fi da Abu Isra'il, yake cewa a cikin hadisansa wato zantattukansa akwai wahami, akwai kuma ittirabat da sauransu. Yace sannan kuma yana da mazhaba take mummunan mazhaba. Bayan haka nan Ibn Sa'ad yake cewa to shi dai ya ji ana faɗa cewa wannan mutumin menene shi? Saduqun ne. Shi bai shaida ba amma ya ji ana faɗa. A matsayin na wanda zai yi nakalto wato wala Allah amana ta ilimi, sai ce to ya qulun. A gani ko suna faɗan cewa saduqun ne, amma shi dai bai sani ba. Shi kuma Hussein al-Ju'fi sai yake cewa a'a, ai shi kana tawilul lihiya, mai ake cewa lihiya ne. Wato shi Ismail ɗin ɗan Halifa mutum ne mai dogon gemu, sannan bayan dogon gemu ɗin sai siffanta shi da siffa ta cewa wawan mutum ne. Ahmaq.
Ya ce mashi ahmaq.
Eh, shi ya faɗa.
Dolo, wawa da duk abin da ya kama da wannan.
So ni ban sani ba, wato yana da alaka cewa mutum na da dogon gemu misali wawa ne, ban sani ba, Allahul alim.
Shi ne dai gaskiya dai kam.
Amma dai shi yanzu haka ya faɗa. Ni kuma na kaltawa ne, na nakalto a cikin littattafan yan uwan Ahlus sunna, ina nuna ma wato duniya akan cewa mutumin da ya ruwaito ruwayan as-salatu khairu minan nawmi ko ɗaya daga cikin waɗannan mutanen ga matsayinsa, ga kowaye shi a wurin wato malamai fitattu sanannu a me ake cewa mahanga ko kuma a makaranta ta yan uwan Ahlus sunna. Abin nufi ba amintaccen mutum ba ne a wajensu. To ta yaya ne za a ɗauko ruwaya kuma daga gare sa a zo a dinga yi mutane bayani akan cewa manzon Allah ya ce a dinga faɗan cewa as-salatu khairu minan nawmi? Ta ina? Ta wani dalili?
Lallai dai kam.
Ya Allah. Ana iya haska mana shi wanda littafi ɗin, ƙara karanta mana wajen Malam Jamilu. Wannan littafi sunan shi Ad-Du'afa'u Al-Kabiru. Al-Mu'allif Abu Ja'far Muhammad bin Amru bin Musa bin Hammad Al-Uqaili Al-Makki. Annashiru shine wato Darul Maktaba Al-Ilmiya Beirut. Juz'i na farko, shafi na 76 a cikin shi wannan littafi. Shi ma za mu karanta mana wani bayani din akan wa? Akan shi wannan wato bawan Allah mai suna Abu Isra'il. Ga abin da yake cewa a cikin shi wannan littafi din. Yana cewa albabu, nakan kawo albabu ne saboda mutane su koma su su koma su ga wannan me ake cewa wannan Ismail ɗin nan.
Haka ne. Wato saboda a samu sauƙin bibiya ɗin.
Sauƙin ahsantum Bibiya, ahsantum. Albabu Ismail ibn Abi Ishaq Abu Isra'il. Qala su'ila Yahya ibn Ma'in an Abi Isra'ila. Faqala ashabul hadith la yaktubuna hadithahu. Wa fi mawdi'in akhar sami'tu Yahya yaqul Abu Isra'ila ismuhu Ismail daifun. Al'ummar musulmi, kun ga mutumin da ya kawo muku ruwayan as-salatu khairu min an-nawmi, wacce aka ɗauke ta aka koya ma wato mutane suka dinga faɗa. Kuna ji yadda malaman sunna suke mi, wato malaman yan uwan sunna suke ragargazar sa akan cewa ba mutumin ba ne wanda yake amintacce.
A wannan babi din an tambaye shi Yahaya dan Ma'in akan shi Isma'il, wato Abi Isra'ila kenan. Yake cewa su'ila Yahya ibn Ma'in an Abi Isra'il faqala, da aka yi mishi tambaya shi ga amsar da bayar, wato shi Yahaya dan Ma'in abin da ya bayar amsa akai, cewa ashabul hadith, wato mutane waɗanda suke masana na ilimin hadisi, waɗanda su malamai ne a wannan fage ɗin, a wannan ɓangare ɗin, malamai ne kwaggan na ilimi, mutakhassisuna ne a wannan fage ɗin na ilimin abin da shafi hadisi, suke magana akan Abu Isra'il cewa la yaktubuna hadithahu, ba sa rubuta hadisi in dai an ce wannan ruwaya ce daga shi Abu Isra'il, ba a rubuta ta, saboda sun san kowaye matsayin ko mai matsayinsa, da'ifi ne, wahamin yake da shi, ittirab, wato mutum ne wanda ba a aminta da abin da za a ci daga bakinsa ba ko daga wajensa ba akai, ba zai yi ba a saka shi a cikin amana ta ilimi a rubuta a dawwana. La yaktubuna shino hadithahu, ba sa rubuta hadisansa. Suwa ba sa rubutawa? Malaman hadisi. Wa fi mawdi'in akhar, a wani wajen shi mai littafi yake cewa na ji Yahaya ya ce, me ake cewa? Yana cewa me? Yana cewa Abu Isra'ila sunan shi Isma'il, ya ce wannan Isma'il din da'ifun ne, mai rauni ne a duniya ta abin da shafi ilimin hadisi. To al'umma masu hankali da tunani, tunda mun san muna da al'umma wanda suke wato masu yawan gaske da suke da hankali da ilimi Da hangen nesa.
da ilimi da hangen nesa.
Yanzu saboda Allah da Annabi, mutumin da za a ce ga matsayinsa, ga kowaye shi a ma'auni na abin da ya shafa wato ilimi na hadisi, a ce wannan mutumin shi ne ya kawo mana waɗannan ruwayoyi ɗin akan cewa mu dinga faɗan cewa manzo Allah ya ce a dinga faɗan as-salatu khairu minan nawmi. Gashi yanzu ko mai matsayinsa a ma'auni na ilimi, ga yanda malaman me ake ce mishi?
Malaman hadisi.
Malaman fiɗa da me ake cewa da a mai da fiɗa da me ake cewa a fasa a feɗe, suka yi me, suka yi mishi magana akai, wato malaman hadisi, malaman masu tankaɗe hadisi daga wanda yake daidai da kuma wanda yake ba daidai ba. Ga matsayin da suka ba shi wato Abu Isra'ila, cewa ba mutumin da yake amintacce. To yanzu a matsayin ku na masu hankali, ta wace hujja da wani dalili da wani zaƙin murya da wani wato bayani malami zai zo ya musu a mahangi na ilimi, malam a teburi na ilimi, Malam Jamilu?
Akan me za a nace sai an yi?
Akan me za a zo a yi musu bayani? Ma'ana ina son ce malami yanzu kuma me zai zo ya ce masu akai? Ma'ana me malami zai zo ya faɗa wa mutanen da suke gaba gare su, gaba gare shi,
Zai ce an zai ce an gada.
Cewa su dinga faɗan as-salatu khairun minan nawmi, alhali ga yanda ruwayan ta samu asali. Wato ruwayan ba daga manzon Allah bace ba, bid'a ce. Ya kamata a ce a matsayin mutanen suke masu hankali, masu hangen nesa, su dawo daga rakiyar wannan irin bid'o'i din da aka saka a cikin addini da sunan cewa manzon Allah yayi ko kuma da sunan cewa daga manzon Allah abin yake. Ya kamata su dawo daga wannan rakiyan irin waɗannan abubuwa din, saboda yanzu bahasi ya tabbatar cewa me ake cewa ba daga manzon Allah ba ne ba. Ba daga manzon Allah ba ne. Saboda kenan wannan as-salatu khairun minan nawm din baya daga cikin ginshikin ainihin kiran sallah. Daɗa sa aka yi, ƙara sa aka yi. Idan ka daɗa sa aka yi ko kuma ƙara sa aka yi, ya zama to bid'a ne kenan. Saboda manzon Allah ba shi zo da shi ba. Saboda idan ka bid'a ne, me ya kamata a yi? Sai a cire shi, a cire wannan as-salatu khairun minan nawm, ma'ana kamar a cire sa, a daina faɗan sa a cikin kiran sallah. Shine abin da nake nufi da a cire shi, a daina faɗan sa. Kun malamai masu ilimi sun san da wannan. Wani lokaci sai ka tarar da malami yana da karatu sosai, amma sai ya kasa yin bayani, kuma ya san cewa wani abu haka ne. Da yawa yanzu in sun koma a littattafai sun san cewa wani abubuwan da muke faɗa gashi a littattafansu. Alhamdulillah, yanzu duniya ba ka yin ƙarya yanzu. In kaga mutum ya ƙarya, tuni za a gano cewa ƙarya ce kai.
Haka yake.
An gane ko malami, duniya ilimi ce, kowa na da net. Yanzu kana iya bugawa hadisi ga cewa akwai hadisi ko babu. Kuna iya buga yanzu ku gani duk abin da muke faɗa akwai shi ko babu, kuma a cikin littattafan ku. So saboda me za a nace a dinga gaya mutane cewa wannan abin sunna ce, sunna ce, sunna ce daga manzon Allah, alhali ba sunna ba ce, bid'a ce? Manzon Allah bai taɓa Faɗan as-salatu khairun minan nawm ba. Bal ba manzo Allah, Bilal ɗin da aka ce shine ya ce manzo Allah ya bashi umarni, bai taɓa faɗin wannan ba.
Bai san da wannan ba.
Bai ma san da wannan ba, rahmatullahi alaihi. An makala masa ne, an kakala masa ne. Dan dai abin ya zama ya samu kwaskwarima a ce ai daga manzo Allah, tunda shi an san cewa shi wane ne, shi mai kiran sallah ne na Manzo Muhammad dan Abdullah. So kenan an danganta abin zuwa gare shi zai armashi. To bari a ɗauko hadisan a mamaye shi da mai, a shafe shi da mai, a mashi kwaskwarima, sai a dangana hadisin zuwa Bilal.
Idan aka ce Idan aka ce ladanin farko na musulunci shine yake yi kuma da umarnin manzon Allah, ai kaga magana ta ƙare.
To kaga kenan kowa sai karɓa. To a gaskiyan al'amari wannan an kakala masa ne, shi ma bai san da wannan zancen ba. Kuma Bilal bai taɓa yin kiran sallah sau biyu ba a cikin sallan asuba. Sau ɗaya ake kiran sallah, ba sau biyu ba. Wannan kira na farko da ake yi ƙarfe 3 da a zo a yi kuma yanzu ƙarfe nawa, ba sunna ba ce wannan, bid'a ce. Kiran sallah ɗaya ne tak tilo.
Shi ma kuma sai alfijir ya keto.
Shi ma sai alfijir ya keto, Malam Jamilu, ake yin sa. Amma wannan kiran sallah na farkon manzo Allah ba san ya aikata ba, kuma ba mu da ruwaya ingantacciya. Duk kuma wanda zai kawo mana ruwaya cewa an yi, na san da ruwayan, kuma zan bi ta, kuma zan nuna masa cewa ga yanda ruwayan take, ga kuma yanda wanda suka rawaito ruwayan take. Saboda ba ruwaya bace abin dogaro, saboda wanda suka rawaito ruwayoyin, malaman yan uwan mu ahli sunna sun tabbatar cewa wannan mutanen ba amintattu ba ne ba. To min aina lak, ina za ka samu wata dubara ko wani wayo ko siyasa ka zo ka gaya mutane cewa wannan abin sunnan manzon Allah ce? Saboda babu dalili. Ba ina ce ka zo ka yi zagi ba ne, wal iyaz billah, ko ka yi habaici ko abin da ya shafi wato istihza. A muna nan can dalili ne, in akwai yalla tafaddalu, dalili ingantacce muna da buƙata akwai. In kuma babu, to ya kamata a janye wannan as-salatu khairun minan nawm a cikin kiran sallah. Hatta kiran sallah na farko da ake yi a tsakiyar dare ya kamata a janye shi, saboda babu dalili cewa manzo Allah ya aikata ko Bilal ya aikata wannan. Hatta Abu Mahzura za mu zaka ruwayoyin shi.
To ai ni kusan ma a cikin ruwayar kamar ba a ishara akan cewa sau biyu aka ce ya kira ba.
Akwai wanda suka kawo su ruwayoyin wanda ai muna shirye su kawo mana su. Mu tunkari inda suke, mu mun san akwai ruwayoyin, Malam Jamilu, muna da su aje. Wani ya kawo mana ruwayan akan cewa ai ga ruwa dama nan muke so mu ji, sai mu bashi amsa akan marwaitan ruwaya din.
Na'am.
Ana iya sake haska mana shi da littafi na, afwan, wani littafin zan kara masu kallon mu. Wato ina so a nuna masu kallon mu cewa wato ga fa yanda malaman hadisi suka yi magana akan wannan bawan Allah wanda aka dinga tike ruwaya cewa daga shi aka samu ruwaya daga Bilal, daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ga fa matsayinsa a duniyar ilimi, a duniyar malaman hadisi, ga fa yanda suka ɗauke sa. Alkitab at-tabyinu li asma'il mudallisina, al-mu'allif Ibrahim ibn Muhammad ibn Subt ibn al-Ajami Abul Wafa al-Halabi at-Tarabulusi, mu'assisatu ar-Rayyan للطباعة والنشر والتوزيع. تحقيق محمد ابن إبراهيم. Wato me ake cewa juz'i na farko, shafi na 260 da 253 a cikin shi wannan littafi mai suna at-tabyinu li asma'il mudallisin.
Al-mudallisin.
Littafi ne wanda yake duk littafin da muke kawo na yan uwanmu ne Ahlus sunna, kuma kan ji daɗin kawo bahasin littafin yan uwanmu Ahlus sunna ne saboda me? Saboda mu kafa musu dalili da hujja akan cewa waɗannan abubuwan da aka ɗora mutane akai bid'a ce, ba sunna bace ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am.
Ga abin da yake cewa an koma shi cikin littafi na at-tabyinu aw at-tabyinu li asma'il mudallisin, albabu asma'ul mudallisin. In an koma wannan babi din, albabu asma'ul mudallisin.
Wato albabu ɗin sai aka tsaya.
Da aka ce albabu sai aka yi nuktatain, sai aka ce mi sunayen masu yin magudi a cikin abin da ya shafi wato hadisi.
Subhanallah.
An gane ko? Sai ke cewa Abu Isra'il, sai fara da Abu Isra'ila a nan wurin. Abu Isra'ila al-Mulla'i, wani kai tsammanin cewa al-Mala'i, al-Mulla'i ne, daga maula ne. Al-Mulla'i yake cewa ismuhu man? Isma'il ibn Abi Ishaq, mutakallamun fihi, mutakallamun fihi. Wa kharraja at-Tirmidhi min tariqihi an al-Hakam an Abdurrahman ibn Abi Layla an Bilal hadith.
La tusawwibanna fi shay'in min as-salawati illa fi salatil fajr. Qala at-Tirmidhi lam yasma Abu Isra'il hadha al-hadith min al-Hakam. Kuna iya tunawa na ga muku wannan magana?
Sosai.
Lam yasma Abu Isra'ilu hadha al-hadith min al-Hakam aw Isra'il. Yuqalu innama rawahu man an al-Hasan ibn madha Amara aw Imara anhu. Wannan ruwaya ce a cikin littafi na at-Tabyyin. Yake cewa Abu Isra'ila al-Mulla'i sunan shi Isma'il dan Abi Ishaq, mutakallamun fihi ne. An yi maganganu a kansa.
Na'am.
Maganganun masu yawa, kuma ko mu yanzu ai mun yi maganganu a kansa da yawa a cikin littafin da muka kawo mana.
Haka yake.
Cewa ga yanda yake, mutum ne ba abin dogaro ba, mutum ne da ifi, mutum ne wanda wasu ma sun ce dogon gemu ne da shi, wawa ne, wal iyaz billah. Wasu sun ce ai ba suka ba ne, wato ba abin a aminta da shi ba ne ba, da'ifi ne da sauransu. Wasu sun ce muftari ne, mai kirkirarren ƙarya, za'igun ne, sun ce mishi me ake cewa ya kauce ma daga hanya.
Wasu kuma sun ce ba shi da hifzi.
Wasu sun ce bai me ake cewa bai da hifzi. Haka kenan mu za mu yanzu ko zan ce ko mu yanzu mu yi magana akan sa da yawa. An gane ko? Tirmizi ya fitar daga hanyarsa. Wa kharraja Tirmizi min tariqihi an al-Hakam an Abdurrahman ibn Abi Layla. Wannan hadisin da muka karanta mana a cikin Sunan Ibn Majah.
Haka yake.
Yake cewa daga Bilal. Wato kaga Tirmizi shi ma a cikin littafinsa ya fito ta hanyarsa daga Hakam, ta hanyar shi Isma'ila din dan Halifa. Yake cewa shi kuma daga shi Isma'il yake cewa ya daga wa? Daga Hakam. Shi kuma yake cewa daga wa? Daga Abdurrahman ibn Abi Layla. Shi kuma yake cewa daga Bilal. Shi kuma yake cewa manzo Allah ya bashi umarni, shi Bilal din kenan. Manzo Allah yake cewa da Bilal kamar yanda suka kawo ruwaya din. Manzo Allah yake cewa da Bilal la tusawwibanna fi shay. Kada ka yi as-salatu khairan min an-nawm a cikin dukkan waɗansu, a cikin dukkan wasu salloli, sai sallah kwara ɗaya tilo, illa fi salatul fajr, sai a cikin sallah ta alfajr. In ji ruwayan da take magana akai. Sai Tirmidhi yake cewa lam yasma Abu Isra'ila hadha hadis min al-Hakam. Wannan hadisin da ake cewa Abu Isra'ila wato Isma'il dan Halifa kenan ya ji daga Hakam, gaskiya al'amari ba haka ba ne ba.
Bai ji ba.
Bai ji ba. Kaga tun daga nan ma an fara samun tarnaki ko tuntuɓe ko abin da shafa wato ruwayan cewa dai mahallin ko da mu karanta bayan da muka yi a baya ba. Cewa wannan kawai mahallin ne a shi matsa mai dargiri.
Tunda shi ya ce ya ji daga Hakan, shi kuma Turmuzi ya ce a'a bai faji daga Hakan ba.
Eh, lam yasma. An gane ko? Abu Isra'ila hadal hadis min al-Hakam. Yuqalu, ga abin da ake magana akai, cewa dai ya ruwaito wannan ruwayan ce daga wa? Daga Hassan dan Amara. Shi wa? Shi Ismail din. Amma dai ba ya ji daga ne ba akai.
Hakan ba
So kaga tun ana Malam Jamilu kaga matsayinsa a nan. Muna kawo muku ne saboda wannan duk ƙarƙashin isnadul awwal ne. Ba mu je al-isnad al-thani ba, ba mu je al-isnad al-thalith ba har zuwa tasi. Saboda akwai ruwayoyi na sanan Abu Mahzura za a kawo mana ai mana iskal, to muna nan mun san da su kuma za mu zo akan su. Sarkina muna gargaɗi ga al'ummar musulmi, ko in ce ba bari in ce kira. Muna kira ga al'ummar musulmi, ya musamman malamai. Nakan faɗi wannan maganar lokaci zuwa lokaci. Ita wannan shabaka ɗin ta Alwilaya ba ta zo ba ne da nufin zagin al'umma ko faɗa ko rigima. La, ba ma rigima, ba ma faɗa, ba ma rigima, ba ma jayayya. Sai dai mukan tattauna tattaunawa ta karatu. Idan adilla ɗinka ko dalilanka sun fi na malaman ita wannan shabaka ɗin, ita wannan tasha ɗin, da kuma shi wannan ɗalibi ɗin wanda yake magana a gaba gare ku yanzu, idan dalilanka sun fi namu ƙarfi, shirye muke makarɓa a matsayin hujja. Idan kau dalilanmu sun fi naka, to bai kamata a sa abin da ake cewa ta'assubanci ba, a sa san rai ko san zuciya, cewa a'a tun da dai 'yan Shi'a suka faɗa ko kuma mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suka faɗa, ni kawai ba zan aiki da wannan ruwayan ba. Sai shi to ai kaga nan dai ba ɗaya daga cikin littattafan mu wanda na kawo a matsayin wanda yake naƙadin waɗannan abubuwan. Duk manyan-manyan malamai ne waɗanda suke wato duniyan ilimi ta shaide su akan cewa su malaman hadisi ne. Su ne suka yi tankaɗe da suka tankaɗe cewa wannan bawan Allah bai kamata, bai cancanta ba aslan A ɗaukar ruwaya daga hannunsa. So kuma da wannan mutum ake cewa ake kamun kafa ko ake laɓewa a ce ruwaya daga manzan Allah. To gashi sakin abin da ya kamata mai shi nan wurin shine cewa a watsa da wannan ruwaya din, a saka ta cikin kwando na shara, tunda bincike na ilimi ya tabbatar da cewa as-salatu khairun minan nawm ba daga manzan Allah ba ne ba take wannan ibara din, bid'a ce, saboda manzan Allah ba shi zo ita ba. Kuma ma in ka ce mana misali, wala Allah wani ji mana iskali a nan gaba cewa to ai halifa nabi ya kawo ta, sai mu ce na'am, mun sha karanta mana irin wannan zama din. Akwai abubuwa da yawa da muka zo muka ce shi ya fara kawo su, amma shi akan kansa ya ce me? Shi akan kansa ya ce shi ya kawo kayan sa, amma ba manzon Allah ya zo shi ba. Mun sha faɗa a nan wurin. Shi akan kansa yake cewa ni'matu maza bid'atu hadhihi, bid'a ya ambace ta, shi akan kansa da bakinsa ya ce wannan bid'a ce ya kawo. An gane ko? Sannan na yi wata magana nake cewa akwai wurare har wajen 30 da wani abu, 38, inda halifa na biyu da ɗansa suka dinga samun saɓani na ahkam. Ya ce ga abin da zai ce a nan manzo Allah bai da wannan ra'ayinka ne. Wato Ibn Umar Abdallah kenan ya ce da mahaifinsa cewa nan fa abin da ka faɗa ra'ayinka ne, amma ne ba manzo Allah bai zo da wannan ba. Har wurare 36 zuwa 38 inda Ibn Umar ke saba mahaifinsa a ɓangaren da shafi ahkam, hukunce hukunce nawa wanda manzan Allah ya zo da su.
Ikon Allah. Shi kuma sai wani abu daban.
sai halifa na biyu sai ce a'a, shi ga abin, sai Umar ce a'a, ni nan ban tare da kai, saboda wannan abin biɗa ne, ba suna bace ta manzo Muhammad dan Abdullah. Me muke so mu faɗa? Muna so mu ce tala wala Allah ne mana iskalin cewa to ai halifa na biyu ya zo da wannan ƙari din, sai mu ce to tunda shi ya zo da shi, kaga har yanzu ba za a ce mishi da mi ba?
Ba za a ce sunna ba.
Ahsantum. Yana na matsayin sa ne mi na biɗa, saboda wanda ke shar'antawa shine Allah da manzonsa. An gane ko?
Haka ne.
Na'am, sai mun koma a bahasin abin da shafi wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, su in kai sun faɗa abu to sun faɗi shi saboda kakansa ya faɗa. An gane ko? Wannan sauƙin akwai buƙatar wato yan uwan masu tunanin ya ce masu hangen su yi tunani sosai akan cewa su daina karɓar irin waɗannan ruwayoyi ɗin akai. Bari mu koma cikin littafi na Mizan al-I'tidal, Malam Jamilu. Ana iya haska mana shi ma.
To muna da minti 2 a gurguje.
Abu gaba ɗaya. So bari mu yi a gurguje insha Allah al-azim. Ana iya haska mana Mizan al-I'tidal fi naqd ar-rijal. An san ko littafin nawaye na wato Az-Zahabi ne, an gane ko? Littafi ne wanda yake sananne. A cikin juz'i na huɗu, shafi na 490 daidai. Inda aka buga littafi din shine wato Darul Ma'arifa Littaba'ati wa Nashr, Beirut, Lubnan. Wannan littafin za mu kawo wani hadisi ne daga shi wato Az-Zahabi inda ya alakanta Abu Isra'ila cewa dan Shi'a ne.
To.
Da ya ga kawai an kace-kace da shi, an yi wato komai, duk malamai na ilimin hadisi sun ce wannan mutum ba abin, sai ce kawai dan Shi'a ne.
Subhanallah.
Shi ya rasa me zai faɗa akan sai ce dan Shi'a ne. An gane ko? Bari nuna a gurgushe inda yake cewa ga abin da yake cewa shi a cikin littafin shi na Mizan al-I'tidal. Yana cewa Abu Isra'il al-Mulla'i al-Kufi huwa Isma'il ibn Abi Ishaqa khalifa. Yake cewa da afuhu, malaman hadisi sun raunata shi. Wa qad kana shi'iyyan baghidan min al-ghulat allazina yukaffiruna Usman. Kashi ko abin da ya ga dama ya faɗa a kansa. Bayan ya ce shi wannan Ismail ɗin ɗan Abi Ishaqa, yake cewa da'afuhu, wato malamai na mi wawul jama'a, malamai na ilmul hadisi sun ce mishi mi?
Sun raunana shi.
Sun rauna shi a matsayin cewa wannan ba amintaccen mutum ba ne ba. Daga nan sai kasa haƙura azabi saboda me wannan ƙaiƙayi ɗin da sai ya zagi me ake cewa yan Shi'a, sai ke cewa kana shi'iyan baghidan min al-ghulat, ina daga cikin gulat ne yan Shi'a.
Wato shi bai tsaya ma a shi'ancin ba, sai da ya ƙara.
Sai da kawo baghidan min al-ghulat. Kai ma suna daga cikin suke kafara me ake cewa suke kafirta Usman, halifa na uku na al'ummar musulmi. Tambaya a nan, Malam Jamilu, kafin mintin nan da ida rage mana ida, tambaya a nan. Idan dan Shi'a ne shi wannan Abu Isra'ila ɗin, me yasa ya kama ruwaya as-salatu khairun minan nawmi? Tambaya gare ku, idan har dan Shi'a ne kamar yadda Az-Zahabi ke cewa kana shi'in baghidan, shin akwai dan Shi'an da yake kiran sallah yake cewa as-salatu khairun minan nawmi? Ba mu da wannan dan Shi'a din. Hatta Zaidiyya, hatta Ismailiyya ba su da wannan aqidan cewa a ce as-salatu khairun minan nawmi.
Balantana kuma Shi'a Imamiyya.
Balantana Shi'a al-Imamiyya. To ta yaya aka yi Ismail ɗin nan ko Abu Isra'ila ya zama to dan Shi'a?
Balantana har Zahabi ya samu dama ta sukan shi kawai saboda wani abu na damun shi ƙiyayya da shi'anci.
Kuma me ya sanya yana ɗan Shi'a kuma ya kawo wa Ahlus Sunna ruwaya kuma suke ta aiki da ita har zuwa yau ɗin nan?
A gani ko ya ma za a ce dan shi'a rawaito wannan ruwaya din? Ya za a ce dan shi'a rawaito wannan ruwaya a matsayin cewa ita ce ingantacciya, kuma ba mu samu ruwayan ba tashi a cikin littattafan mu da muke da su?
Sai ya zama kuma in suna aiki da ruwayarsa.
Suna aiki da ruwayansa a matsayin dan shi'a, yan shi'a kuma ba sa aiki da ruwayansa a matsayin malami, mai ake cewa wato malami na hadisi a cikin mazhabinsu.
Su kuma 'yan Shi'a ba sa aiki da ruwayar.
Ma haka da zannu bikum,
Akwai dai abin tambaya da tabbas.
ko in ce ma haka da zannu bihi, ko ma haka da zannu bika, ya kai me ake cewa Az-Zahabi.
Sosan gaske. To insha Allah.
Wannan yayi me ake ce mishi, yayi shishigi sosai. Ya kamata ya ce in ya ce da afuhu khalas kafa, amma ba sai ka ce wa qad kana shi'in baghidan min al-ghulat allazina yukaffiruna Usman.
Sai dai ko kila in yana so ya ishara akan cewa da yayi Shi'a sai ya tuba.
To Allahu al-alim, ba sani ba wannan kuma.
Na'am.
To da ke lokaci ya mana, insha Allah za mu yar zango a nan wurin insha Allahu al-azim.
To insha Allah. To muna godiya sosan gaske.
Yanzu daga nan za mu tafi al-isnad ath-thani insha Allahu al-azim.
To Allah ya nuna mana lokacin.
Ilahi.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu. Idan mun dawo zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku, amma yanzu za ku ɗan jira mu. Masu kallon mu masu girma, mu ne muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci karo na ƙarshe kenan, wanda kamar yadda bayani ya gabata a daidai wannan lokacin ne muke maraba da tofa albarkacin bakunan ku cikin shiri ɗin. To yanzu haka dai muna saurare daga gare ku. Akwai sako daga Aisha Muhammad Niyami take cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna gaida mai gabatarwa da Malam Muhammad Ali, muna jinjina ga Malam, Allah ya ƙara fahimta. To tana gaishe ku malam.
Ilahi ajibi Allah.
To yanzu muna da bako.
Muna godiya sosai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah a Sheikh Jamil
To Malam Muhammad Amin Muhammad Al-Amin, mune muku barka da shigowa.
daga fadar masoya manzon Allah.
To masha Allah, barkan ku.
Allah ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Muna muku fata alheri ma'an Jamil. Ya gwagwarmaya.
Yawwa, mu mune ku. Alhamdulillah, mun gode Allah.
Da Allah ya isar mana da gaisuwa wajen Sheikh Muhammad Ali. Muna mishi fatan alheri.
To muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin, mun gode sosai, a gaishe da 'yan fada, muna yi musu fatan alkhairi.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙo.
Insha Allah. A karamakallahu muna so mu ƙara godiya dai da jinjina. Addu'a da aka yi satin da ya wuce akan 'yan uwanmu Falastinawa, Allah ta'ala ya karɓa.
Na'am.
Isra'ila sun ɗauki kaskanci.
To wannan gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Na'am.
Eh, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa jagoran juyin juhalin musulunci na duniya, wato Sayyid Ali Khamenei,
Ilahi. Ilahi.
Na'am.
Ilahi ajibi Allah.
jamhuriyar musulunci ta Iran. Kuma muna ƙara jinjina wa maraji'an Shi'a a diyan da suke a duniya, musamman malaman da suke ƙara karantar da mu a cikin wannan gidan talabijin mai albarka na Alwilaya.
Ahsantum. Ahsantum.
Muna fata Allah ta'ala ya muku albarka, ya ƙara muku kusanci da manzon Allah da Imam Mahdi, da mu da
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Amin.
ku gaba ɗaya.
Muna godiya sosai.
Kuma muna roƙon Allah ta'ala wannan ba'asi da ake yi ya
To ga dukkan alamu Muhammad Al-Amin bai kammala jawabin shi ba sai ya zama wayar ta yanke.
Muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin.
To yanzu haka muna tare da bako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Malam Jamilu.
Mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Na'am, kana tare da Alhaji Abu Talata Mafara da Faransa.
To Alhaji Abu, mune muku maraba da fatan an wuni lafiya.
Da farko ina gaishe ka kuma ina gaida babban bako Malam Ahmad Ali, Allah ya saka da alheri.
To muna godiya sosai, gafarta Malam Alhaji.
Ilahi amin.
Da wannan ƙoƙari da suke wa duniya, dan duniya suke wannan ƙoƙari, Allah ya saka mana da alheri.
Amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Ina da tambaya ɗaya ne, ɗaya kuma neman alfarma ne.
To bismillah.
Yake malam yayi bayanin gana kiran sallah asuba cewa kira ɗaya ne manzo Allah ya tabbatar.
Na'am, kun ji?
Na'am, kana jina?
Eh, muna jin ka Alhaji Abu, muna jin ka.
To kuma sallar juma'a shi ma na kira biyu ne ake, to shi ma ɗaya ne ko shi kiran juma'a, kiran sallar juma'a kira biyu ne?
Ahsantum.
Na'am.
Ahsantum.
Na'am, sai ma alfarma da Allah malam, sirrin nan da ka taɓa ba mu mai daɗi na haihuwa na kiran sallah. To Allah malam dan ƙara mai tawa da shi dan ma ƙara amfana da shi.
Ko za a maimaita wannan batun alfarma inda aka ambata?
Sirrin da malam ya taɓa ba mu na kiran sallah in ana neman haihuwa.
Sirri da Aha, sirri da malam ya bayar na kiran sallah ana neman haihuwa.
Na'am, nake da Allah malam dan ƙara mai tawa dan mu amfana.
To insha Allah.
Insha Allahul azim.
Insha Allah.
To na gode.
Muna
Tashi lafiya.
To ma to ilahi amin.
godiya sosai.
Insha Allah sai an jima kenan, muna godiya sosan gaske.
Muna godiya sosai Alhaji Habu, mun gode.
To, assalamu alaikum.
Salam, da farko ina gaida kai mai gabatarwa da Malam Muhammad Awwalu. Eh, wallahi ba ya karyata ya kayar ƙwarai.
Na'am.
Wallahi godiya muke yi. Allah ka rabu da ke jin malam.
Amin.
Bayan hakan na son yi amfani da wannan dama in gaida Maulana Sayyid Zakzaky, Allah kara mai lafiya.
Amin.
Allah kara mai tsawon kwana. Allah kara mai tsawon kwana.
Ilahi ajibi
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya sosan gaske. Daga ga dukkan alamu dai daga Ghana ne.
Na'am.
To sai dai ba mu ji sunan bakon namu ba, damuwa, muna godiya, Allah saka da alheri. A kusan dama na karanta saƙon ita Malama Aisha daga Niamey.
To masha Allah.
Take cewa tana gaishe da malam kuma tana mashi fata alheri.
To muna godiya sosai.
To yanzu haka da yake muna tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuma salama.
Na'am, Malam Muhammad Al-Amin ne? To an ɗan samu tangarɗa, muna fatan za a sake nema. Muna godiya sosan gaske. Shi ainihin wannan saƙon da ya zo daga wato shi kuma Malam Sa'idu Boma Zaria.
Na'am.
Muna da bako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramakallah.
Mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri ɗin.
Akramakallah, daga Maiduguri nake kira, suna na Kashin Mustapha.
To, masha Allah.
To, Alhaji Mustapha daga Maiduguri.
Barka da zuwa, gafarta malam.
Annafa akramakallah.
Na'am, to bismillah, da fatan an wuni lafiya.
Malam, na kira ne don na yi godiya akan abin da kuke, gaskiya muna jin daɗin shirin sosai kuma muna samun karuwa.
Eh, ikon Allah.
Hello?
Eh, muna jin ka, muna jin ka Alhaji Mustapha, muna ji.
Hello? Na'am, nan gaskiya muna samun karuwa sosai gaskiya. Allah ya ba ku ladan abin nan abin da kuke yi.
Amin.
Kuma Allah ya ba ku lafiya.
Ilahi ajibi Allah. Ilahi ajibi Allah.
Wallahi gaskiya kun wayar mana da kai sosai.
Haka.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Ilahi ajibi Allah, muna godiya sosai.
Yanzu Insha Allah mun fara fahimtar mazhaban Ahlul Baiti insha Allah.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
To
Gode
Muna godiya sosai.
muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Saƙon da yake gabana.
Na'am.
Na to da dukkan alamu da To alhamdulillah, da yake lokacin naku ne.
Ala rahatikum insha Allah. Ala rahatikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ko za a ɗan ɗaga murya?
To, assalamu alaikum, barka da yamma.
Wa alaikum assalam.
Yawa, da fatan an wani lafiya.
Yawa malam, muna godiya kuma muna ƙara fatan alheri. Allah ya sa alheri. Sunana Tijjani daga Katsina.
To Malam Tijjani.
Na'am. Na'am.
To,
Abin da muke cewa ga malam da Allah ɗan tambaya ce, ko da ke ina ɗan abin nan, akwai wani wanda muka yi magana da shi kan ita wannan asalatu khairun minan naumi ɗin nan.
Na'am.
Yake ce mani to ai mu ma a Shi'a muna cewa ashhadu anna Aliyu waliyullah, ashhadu anna amirul mu'minina hujjatullah. To mu ma wannan ai biɗa ce. To muke son malam da Allah ya dan ƙara ba mu haske kan wannan.
Ahsantum.
Na'am, to insha Allah.
Saboda bayan manzo ne aka riƙa kiran haka, eh, insha Allah ya saka da alheri.
Ahsantum kathiran. Na'am.
To insha Allah muna godiya sosan gaske, tambaya mai kyau.
Ahsantum kathiran. Ahsantum.
To insha Allah muna godiya, Allah saka da alheri. To assalamu alaikum. To ga dukkan alamu mun rasa wannan bakon namu na baya bayan nan da ya kira, muna fatan zai sake nema idan insha Allah aka daga sai ya zama mun ji daga gare shi. To idan na samu dama yanzu zan karanta saƙon Malam Sa'idu Bomo da yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa, muna godiya sosai da karatun da kuke ba mu, Allah ya biya ku da shahada.
Sa'idu, na'am. Ilahi.
Ka gaida mana da Sheikh Muhammad Mustapha Ali, naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo, muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Muna godiya sosai, Malam Sa'idu. Mun gode da Sada zumunci.
Bayan shi akwai sako daga wannan bawan Allah ɗin.
Na'am.
To na muna da bako kuma wanda ya kira mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu wayar shi ta yanke, da fatan zai sake nema. Wannan bawan Allah ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, muna jinjina muku ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alkhairi, daga Musa Ruma. To Malam Musa daga Ruma, muna godiya sosan gaske.
Muna godiya sosai, Malam Musa.
Assalamu alaikum.
Mu dai ba ma jin bakon namu. Shi ma kuma ana gaya min cewa wayar tasa ta yanke. Ga dukkan alamu kenan akwai wata tangarɗa, da fatan za a kula da ita wannan tangarɗa inda hali ya zama an kiyaye an gyara mana ita domin ya zama mun samu damar tattaunawa da masu kallon masu girma waɗanda suke kira. Muna godiya sosan gaske kuma muna fatan za a sake nema. Bayan shi akram kalla daidai ke lokacin dama nasu ne kamar yadda ku sani.
Nasu ne, Lokacin su ne sosai.
Wannan bawan Allah ke cewa daga Mustapha Bukar da ke garin Gashuwa ya ce assalamu alaikum, ina mika gaisuwa ga mai gabatarwa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Ali. Allah ya saka muku da alheri alfarmar Sayyida Zahara salamullahi alaiha.
Ilahi Ajib ya Allah.
Allah ka ƙara faranta ran mumine da fitowar jagoran mu Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah.
Ilahi ajib ya Allah.
To ya sake kuma cewa dai sako daga Mustapha Bukar da ke garin Gashuwa ta jihar Yobe. To Malam Mustapha Bukar, muna godiya sosan gaske da wannan sako naku.
Muna godiya sosai. Malam Mustapha.
Allah ya saka da alheri kuma Allah ya amshi addu'o'in da aka gabatar. A bayan shi akwai wannan bawan Allah shi kuma yake cewa salam Alwilaya TV, ni ma a yi to yana so a yi adding ɗinsa cikin group kenan. Insha Allah akwai masu kula da wannan ɓangare ɗin kuma za su duba za su saka ka. Akwai wannan bawan yake cewa assalam malam, a gaishe da Sheikh Muhammad Ali, Allah ya saka da alkhairi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Daga Abubakar Garba Uwais Zaria. To Malam Abubakar Garba, muna godiya sosan gaske.
Muna godiya sosai.
Bayan shi akwai Malam Idris Aliyu yake cewa assalamu alaikum, ina miƙa gaisuwa ga babban bako Malam Mustapha Ali. Sakon ya zo daga ainihin Idris Aliyu mai hoto Udawa.
Muna godiya sosai.
To malam, muna godiya kuma sakonku ya shigo.
Muna godiya sosai ga duk 'yan uwa.
Bayan shi akwai wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina jinjina muku, a gaishe mini da Malam Ali, dan Allah ina son a saka ni a group. Shi ma kuma yana son a saka shi a group din Alwilaya TV. Insha Allah akwai za a saka shi.
To, masha
Sakon shi daga Cameroon ne. To muna godiya sosan gaske. Yanzu haka muna tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Subhanallah, wato dai akwai tangarɗa sosan gaske. Gashi akalla yanzu muna da wajen kira wajen biyar ko fiye da haka, sai an ɗaga kuma sai wayar ta yanke. To amma dai da yake akwai muna da saƙonni kuma da aka turo ta WhatsApp. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Subhanallah, to mun ƙara samun dai tangarɗa yanzu haka ita wayar ta sake yankewa. A saƙon da zan karanta wanda dama sai ya zama kira ya shigo shine a sako daga Malam Gambo Buhari Fatimiya yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa. Assalamu alaikum. Shi ma dai mun rasa shi, wanda ke nuna cewa tabbas akwai wata tangarɗa ta musamman da take faruwa. Sakon shi Malam Gambo Buhari Fatimiya yake cewa yana gaishe da mai gabatarwa tare da mai jawabi, ina muku fatan alheri, Allah ya ƙara taimakon 'yan uwanmu na Falastinu ya kuma ƙara wa maulanmu Sayyid Zakzaki hafizahullah lafiya. Daga Gambo Buhari Fatimiya Dutsen Ma.
Ilahi.
To Malam Gambo, muna godiya.
Ilahi ajib ya Allah.
Assalamu alaikum.
Salamu. Sannan ku da aiki.
Alhamdulillah, da fatan an wani lafiya.
Lafiya kalau wannan.
To madalla, ko za mu ji sunan bakon namu?
Malam Nazir ne daga Jos.
To Malam Naziru daga Jos, da fatan kuna lafiya.
Jos. Lafiya kalau malam.
To madalla. Bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam Malam Naziru, muna jin ka.
Yawwa, dama ina so in yi godiya ne wa malam da kuma mai gabatarwa.
To masha Allah, muna godiya.
Saboda har ga Allah ni dai kan gaba ɗaya wannan program ɗin naku yana kayatarwa. Dan tun daga lokacin da na fahimci wannan tasha na fara bin wannan tashar, har ga Allah na gaskiya al'amari na.
Alhamdulillah.
Musamman program da aka ɗan dakatar na wannan abin nan mu leƙa magani, har ga Allah na ji daɗi. Wannan ƙara jaddada wa mutane na kusa da ni cewa su ƙara bibiyan Alwilaya. Duk mai da wani kokwanto dangane da addini, ban da lokacin da za mu yi ja'in jani, a kullum na da lokacin da zan ba mutum dama ya kunna tashar Alwilaya kalla. Yadda ni ina da guntun ilimi ne akan tafiyar, amma duk wanda ke kwanto ya duba Alwilaya, in Allah da shi ba su za a wanke mai ita.
Haka yake.
Na gode, ina ƙara gaida malam kuma.
To, alhamdulillah.
Muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Hannun azzalumai.
Ahsantum.
To alhamdulillah, muna godiya sosai kuma malam yana jin saƙon ku.
Ahsantum.
Madalla, mun gode sosai Malam Nazir daga Jos.
Mun gode sosai, mudakhala mai kyau.
Na'am. To akan makalla, da yake akwai tambayoyi ko dama zan baku sai ya zama akwai shi wannan da ya tambaya, Malam Alhaji Habu.
Na'am. Na'am.
To yanzu haka suna gaya mu akwai bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To mun rasa bakon namu, da fatan dai za a yi mana haƙuri kasantuwar wannan matsala da ake samu, ban sani ba ko daga nan ne ko kuma daga can gida ne.
Na'am.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mun yawa bakon namu barka da shigowa cikin wannan shiri.
To masha Allah, ina yi wa malam barka da zuwa.
To madalla.
Muna godiya sosai, sannan ku da ƙoƙari.
Masha Allah. Sunana Isa Sani daga nan Katsina.
To Isa, Malam Isa Sani daga Katsina, mu ne muku barka.
To masha Allah.
To alhamdulillah. A tsakani da Allah ba irin jin daɗin da za mu nuna dangane da wannan tasha da kuma irin shirye-shiryen da ake nunawa.
Na'am.
Shi ya sa ma tun daga 'ya'yanmu zuwa iyali duka muka karkata aka kallace-kallacen mu zuwa wannan tasha.
Na'am.
Saboda ina kira ga ma 'yan uwa cewa duka 'yan uwa ya kamata a ce tun daga yaranmu ya kasance suna sauraro kuma ana kallo, dan yaro an ce tun yana ɗanye ake tankwara shi.
Na'am.
To yaro ya fahimci addini tun
Haka yake.
Na'am.
yana ƙarami, in ya tashi ba sai ka ce mashi ga inda zai je ba, dama ya samu good foundation tun yana ƙarami.
Haka yake.
Gaskiya ne.
Muna godiya, Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahi ajibi Allah. Muna godiya sosai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Isa Sani daga Katsina, muna godiya sosan gaske. Allah saka da alheri. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mun rasa wannan kira ɗin, muna fatan za a yi mana gafara.
Na'am.
Kuma da fatan za a sake neman mu, muna nan dai har yanzu muna saurare daga gare ku. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, Shaib Muhammad daga Kaduna.
To na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Kamar na ji an ce daga Kaduna.
Eh, Shaib Baba da Kaduna Alhaji.
To Malam Sha'ibu Muhammad daga Kaduna. Mune muku maraba.
Daɗe ina godiya da kuke a ƙasar alkhairi.
To masha Allah.
Na'am. Ilahi amin.
Insha Allah.
Kuma mun gode sosan gaske, da yake akwai 'yan murya, akwai 'yan tangarɗa haka ba a ji sosai, kamar tana ɗan yayyankewa.
Muna godiya sosai.
Insha Allah.
To muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri. To ban sani ba idan ya zama za a ba da dama ya zama to. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ga dukkan alamu mun rasa shi wannan bakon namu. To kuma yanzu haka gashi ana muna da sako kuma ana gaya min cewa lokacin namu ya ƙure. Akar makalla, akwai tambayoyi guda biyu.
Na'am.
Ɗaya yana magana akan cewa an ce a sallar asuba ba a kira biyu.
Na'am.
To a sallar juma'a fa? Sannan kuma akwai sai kuma roƙi shi Alhaji Abu kenan daga Talata Mafara, sai ya roƙi cewa akwai wani sirri da aka bayar na batun haihuwa.
Na'am. Na'am.
Gashi dai yanzu ana gaya mana ma dai ba lokaci, kuma akwai wannan ba shi ma da ya tambaya akan wani dan ahlus sunna yana ce mishi to in an ce as-salatu khairun minan nawmi biɗa ce, to me ya sanya kuma in shi'a suke cewa su kuma ashhadu anna aliyan waliyullah?
Ba lokaci. Sosai. Yanzu minti nawa gare mu kenan?
Suna cewa minti ƙasa da minti 1.
To insha Allahu azim, idan Allah ta'ala ya ba mu aran rayuwa din, zama na gaba sai mu fara tambayoyin.
To.
Sai mu ba su amsa insha Allah.
To.
Ko da a gurguje ne sai zaman to saboda yanzu ƙasa da minti 1 zai zama to me ake cewa ban da rusun su yi bayani sosai. Amma an ba in Allah ya kai mu wannan lokaci.
An ce ana iya ƙara kamar minti 1.5 ba matsala.
Ok, to ahsantum, jayyid jiddan.
Ko da ɗaya daga cikin sai amsa.
To yanzu misali shi wanda yake tambaya akan sallan juma'a, wannan Hukunce hukuncenta daban ne yake akan abin da shafi wato salloli guda biyar ake musu kiran sallah. Yanzu ba muna cikin bayani mai kamar shafi wato kiran sallan Juma'a, muna magana ne kan kiran sallah da muke kan waɗannan salawat guda biyar ɗin na Ahsantum.
Salatul khamsa.
So kenan ita Juma'a tana nata hukunce hukunce waɗanda sun sha bamban waɗansu ɗin game da sauran waɗannan salloli ɗin a ƙarshe kenan. A gurguje, shi mai cewa ashhadu anna aliyan waliyullah ɗin nan, misali cewa misali ai mu ma muna faɗin bid'a, mu dama a malaman mu kakaf gabaki ɗaya sun ittifaki akan cewa ashhadu anna aliyan waliyullah ɗin nan ba juz'i ba ne na kiran sallah. Ma'ana baya daga cikin ainihin shi me ake ce mishi ainihin wato tushen alfaz ɗin na kiran sallah.
Wannan ajiza wannan
In an faɗa akwai dalili za mu zo akan shi shi ma. Misan shi za mu zo akan saboda dole mu yi bahasi akan wannan dama. Tunda bahasin mu ne.
Tunda ana kan bahasin kiran sallah.
Eh, dole mu yi bahasi akan wannan. Za mu zo mu yi bayani. Amma dai bai daga cikin ainihin shi me ake cewa kiran sallah, alfaz ɗin kiran sallah. Ashhadu anna aliyan waliyullah bai daga ciki.
Shi baya cikin wannan ajiza na kiran sallah.
Baya daga cikin ajiza ɗin kiran sallah. Sau kenan zancen cewa muna faɗin bid'a, wannan ma aslan malamin sun kore wannan cewa bai daga cikin ainihin kiran sallah.
Amma dai ana faɗar shi ɗin.
Ana faɗa a matsayin me? Mustahabbi, ta kuma wata jihar ta zo. Jihar da ta in sun bana yi magana akai shine idan mun je wannan bahasi din akai.
Eh, da musamman ne yake ma ba lokaci.
Ahsantum.
Kusan ma dai saboda muhimmancin waɗannan.
A gurguje, shi wannan mai zancen kiran sallah a me ake cewa?
A shi yana zancen cewa akwai wani sirri da aka bayar.
Bari mu bashi wani wanda yake da alaka da wannan, cewa misali duk in zai dinga kiran sallah, duk in zai yin sallah, to ya dinga bayyana kiran sallah sosai. A gida ne yake Ɗaga murya, ahsantum.
Ɗaga murya.
Ya dinga ɗaga murya sosai a dukkan sallolinsa da zai iya yi na khamsu salawat, insha Allahu azim.
Ta yadda da wani yana wani ɗaki zai ji shi.
zai iya ji. An gane ko? Ruwaya ta zo cewa duk wanda ke wannan aikin to zai samu ake cewa zai samu abin da ake ce mishi wato haihuwa. Matukan ya saba kiran sallah, in zai sallah shi ɗaga murya sosai, sannan kuma mai ake cewa iqama.
To waɗannan ukun dai, biyu tambayoyi, ɗaya kuma kamar neman wannan, insha Allah saboda ƙudurin lokaci.
Na'am. Insha Allah mun gurguje insha Allah.
Sati mai zuwa zai zama an ƙara.
Eh, faɗaɗawa insha Allah.
To shikenan.
Insha Allah.
To muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Afwan.
Sako na ƙarshe wanda nake so in karanta sai mu yi ban kwana da masu kallon masu girma, duk da ma kamar na ga ba suna, amma yake cewa daga Siddiqa ba da Masina take cewa assalamu alaikum, ina gaisuwa ga mai gabatarwa da malam, muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah saka da alkhairi.
Afwan.
Daga to kuma nan yanzu an zo an ce daga Suleiman Abubakar Rahman Wali. To muna godiya sosan gaske.
Ahsantum.
Allah ya saka da alheri. To a nan da muka zo ƙarshen shi wannan zama ɗin, kuma a nan ne za mu yi ban kwana da ku insha Allah, sai dai ku tarbe mu sati mai zuwa domin ya zama kun kalli ci gaban shiri ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.